Fatima ta so, na zo ne Fatima ta so ki mani lale. Assalamu alaikum masoya, sunana TK Hotoro, guda daga cikin ƙananan ƙananan mawaƙa da ke tasowa daga cikin masana'antar Kannywood. So, dalilin da ya sa na shigo harkar waƙa, na shigo ne in ba da tawa gudunmawar ta wajen aika saƙonni ga abubuwan da suke faruwa a gari da kuma wa'azantarwa da faɗakarwa har da nishaɗantarwa. So gaskiya ni madubina a cikin mawaƙa Sadi Sidi Sharifai ne. Na kasance mai son waƙoƙin Sadi, kuma saƙonnin da yake turawa a waƙoƙi su suka ja hankalina da ni ma in shigo in gwada tawa gudunmawar ko Allah zai ba da damar in aika saƙonni kamar yadda yake aiko saƙonni suke shiga suke gamsar da jama'a. So waƙata ta farko dai ita ce Kwalliyar Soyayya. Ita ce waƙata ta farko da na fara rerawa a duniya. Lokacin da na zo rera waƙata ta Kwalliyar Soyayya, ba na taɓa mantawa Hassan Crown shi ya min kiɗan waƙar Kwalliyar Soyayya tun a Crown Studio. So haƙiƙanin gaskiya na ɗan ci karo da ƙalubale kafin na rera wannan waƙar, kasancewar na shigo abun ba tare da na tsaya na ɗan yi bin diddigin yanda abun yake ba, sai da na zo kuma na ga abun ba haka ba ne. So matsalolin da na fara fuskanta wajen rera waƙan Kwalliyar Soyayya shine at least dai aƙalla ba ƙasar ba na zo ya kai sau uku ina zuwa ana komar da ni. Ina zuwa ana komar da ni har abin ma dai yake neman fita daga raina. So nacin da kuma sa abin da ne a raina zan yi, na ce to duk wani wulaƙanci da zai faru zan iya jurewa domin in ga na cimma burina akan abin da raina yake so. So gaskiya lokacin da na rera waƙar Kwalliyar Soyayya ta farko ban ma yi tunanin zan ba. Domin menene, ni ban yi tunanin ma a haka ake waƙa ba. So na shiga voice room ne ina tsoro har aka zo aka samu mic a kunne, aka zo aka samu headphone, aka zo aka saita min mic. So ya kasance na ma rasa ma me zan ce, ga dai waƙar dai a rubuce ni na rubuta ta, amma kuma wajen rera ta saboda abun da ba aikinka ba ne, na kuma rasa ta yanda za a yi ma in kamo abun. So nan dai suka tsaya dai suka ce tsaf, in tsaya in kwantar da hankalina, duk abin da aka ce gyara ne in yi haƙuri in gyara. In Allah ya yarda in na yi aikin za a ga mutane sun yaba da shi, kuma cikin ikon Allah na karɓi gyaran, na yi aikin na gama kuma abin ya karɓa a hannun mutane. Eh, haƙiƙa ina yin acting film tabbas, dan ina tunanin na fito a fina-finai to wasu dai kaɗan daga ciki akwai Gagarumi, akwai Ba Laifi Ba Ne, akwai Ibronsi, akwai Toron Zaki, akwai Fito Na Fito da dai sauransu dai. Tabbas na yi acting film ƙwarai da gaske. So, gaskiya lokacin da za a fara samun kyamara da zummar ɗauka na a matsayin actor na fim, gaskiya na samu ruɗewa sosai da sosai. Saboda kawai ina kallon kamar ba zan iya ba. So amma kuma sai nake kawo wani abu guda ɗaya, sai nake kawo yadda sauran jaruman suke yin abu da gaske. Sai na ce kuma bari in jarraba in yi koyi da su. Sai na sa abin a raina saboda ni mutum ne mai sa confidence a abu in zan yi. Na cire tsoro, na sa duk wani fargaba dai na ɗan samu kurakurai. So amma kasancewar yanayin masu aikin ba za su bari aikin ya samu matsala ba, suka yi ƙoƙari suka ɗora ni akan hanya har Allah ya sa aka yi abin daidai kuma mutane suke yabawa da abin, kowa yana sha'awarsa. So gaskiya ban dogara da harkar waƙa ko harkar fim ba. Ina da sabgogina da yawa. Na farko ni ɗan kasuwa ne. Na biyu kuma ni ma'aikaci ne na kamfani. Yes, ba na dogara da iya harkar waƙa ne kaɗai nake yin ta ba. Ba fa wai na ce harkar waƙa ba sana'a ba ce. A'a. Harka ce dai wadda take buƙatar taimako, ya kasance yayin da kake yin abu dan ka shigo cikinta, so kada ka ƙyale dukkanin wani abun da kake, ya kasance tana da kishiya.
Ba wai ita kaɗai ba, akwai wani abin da kake ɗan yin sa a gefe. Harkar waƙa sana'a ce, sana'a ce kuma wadda mai rufin asiri ma a cikinta sosai da sosai. Yauwa, amma ba wai na ɗauke ta ba a matsayin sana'a ba.
Ina mata masu aure ko waɗanda suke shirin da shiga daga ciki, wato amare.
Kazalika mu ma maza bai kamata a bar mu a baya ba.
Ayusha Beauty Salon mun shirya tsaf domin faranta muku. Ayusha Beauty Salon suna gyaran jiki, suna dilka, suna halawa, suna dukan da ƙunshi da dai sauransu.
A Ayusha Beauty Salon muna washing, retouching, steaming, manicure, pedicure, muna makeup, casual makeup, bridal makeup, stretching ga mai buƙata, muna home services.
Ayusha Beauty Salon and Catering Services. Muna da maganganuwa kala daban-daban kamar matsalolin da take damun maza da mata, matsalar sanyi. Muna da maganganuwa yana maganin shuga, typhoid, ulcer, hawan jini, wato shine Ayusha Herbal Tea. A fannin maganin sanyi muna da ingantaccen maganin sanyi, yana maganin cututtuka kala daban-daban. Kamar irin matsalolin da suke damun mata wanda ba su gane cewar ko suna da matsalar sanyi ba, za su iya tafowa da fitsarinsu domin mu auna mu san wane irin matsalar sanyi ne yake damun su, don mu tantance mu ba su maganin da ya dace. Muna da wani itatuwan da muke dafawa saboda matsalar mata da take damun su na illar sanyi kamar haka: muna dafa shi mu zuba a cikin baho wanda mace za ta shiga ta zauna, insha Allahu za a samu canji.
‘Yan uwana maza, ku garzayo Ayusha Beauty Salon don karɓar magungunan sanyi domin gyara dangantaka tsakaninku da iyalinku.
Wani aikin sai Ayusha Beauty Salon.
Ga mai neman ƙarin bayani 08069101030 ko kuma 07063444573.
Babu kamar Ayusha dan sun zama jigo.
Shawarwari na ga mawaƙa masu tasowa shine Allah ya baka tunani ne domin ka amfani kuma ka taimaki al'umma da shi. Ka shigo harkan ne domin ka tura saƙo, wala Allah ka gyara matsalar wani, ka gyara kurakuran wani. So magana ta Allah, shawara da zan bayar a nan ita ce a dinga kula wajen harshe, furta kalmar da zaka faɗa ya kasance kalma ce mai matuƙar muhimmanci wadda ko an yi ma tambaya a kanta za ka iya ba da amsa a kanta. Ya kasance dai ka yi magana mai ma'ana wadda za ta amfane ka kuma ta amfani al'umma, wadda ko bayan baka nan za ta ci gaba da tasiri a cikin jama'a. Ita ce shawarar da zan bayar akan ƙananan mawaƙa. So manyan mawaƙa kuma abin da zan ɗan ƙara jan hankali a kai shine, to na farko dai Allah ya riga ya ɗora muku nauyi. Menene nauyin da Allah ya ɗora muku? Tunda har Allah shi ya kawo ku wannan matsayin, to wannan wata hikima ce ta Ubangiji, akwai dalilin da ya kawo ku wannan gurin. Ana son kuma ku ba da wata gudunmawa taku ne dalilin da Allah ya kawo ku wannan guri. Da Allah ina kira da yayyuna manyan mawaƙa da su kasance masu yin waƙoƙi masu ma'ana, kuma a dinga duba illar da take faruwa a cikin al'umma, wala ma'aurata, 'yan mata, masu talla, waye, duk dai ga su nan dai, a ɗan dinga duba irin wannan, ana ɗan faɗakarwa a kai, domin me ku ne kaɗai za ku faɗa a saurare ku wannan lokacin, saboda Allah ya riga ya ɗauko ku ya ajiye ku a gun da za a saurare ku. Ita ce shawarar zan iya bayarwa a kai. Na yi kwalliyar soyayya sanki sahiba na raina, zuciya tana ta ziga ni na doka tambura na masoya. So masoya, ga masu buƙatar nema na ko kuma samu na a cikin sauƙi, za su iya tuntuɓa ta akan ta WhatsApp number mai akan 080 65 45 38 38 ko kuma 070 630 66 66 66, ma'ana shida shida guda biyar a ƙarshe. So masu buƙata ta shafina na Facebook za su iya searching akan TK Hotoro TK. Akwai TK Hotoro, ba na amfani da shi. So akwai TK Hotoro TK, shine wannan channel ɗin da za a je a same ni a kansa. So akwai channel ɗina na Instagram, Shine TK Hotoro 18. Shi ma wannan a nan za a same ni. Sai YouTube channel ɗina mai ɗauke da sunan TK Hotoro. To insha Allah in dai mutum ya bibiye ta nan za ka same ni, kuma duk tambayoyin da kai min Allah yadda za ka samu amsar su, kuma duk abin da kake buƙata a tattare da ni in dai har ka shiga nan za ka same su da yardar Allah.
Ku zo mu je Ayusha Beauty Salon. Gidan da ke mai da tsoho.
Sannu. Haba, ni nake tare ka sallama.
Yawwa, dama kai nake jira wallahi.
Eh.
Ka ga basir, ga sanyi, ga ciwon suga. So nake ka ba mu aron kuɗin kai shi Azare.
Ai yanzu ne su ta matso kusa. Ai Ayusha Beauty Salon.
Sun buɗe reshe a kan titin asibitin Nasarawa.
Hakika maganin sanyi, ulcer da na basir. Ku ziyarci
Ayusha Beauty Salon.
Hatta gajiya ta irin mu manya, da zarar mun gaji in muka zo tsaf za ka dawo ka ji ka ras.
A don haka ne na kawo amaryata Ayusha Beauty Salon don a ɗanɗasa mata kwalliya irin ta amare wacce a nahiyar mu ban taɓa gani ba. Ayusha Beauty Salon muna nan akan titin asibitin Nasarawa, number 17 Falafilo Plaza, ga mai neman ƙarin bayani. 08069101030 ko kuma 07063444573. Ayusha Beauty Salon.
Mi yi nazari da hankalta a bayin Allah, mu bi zance na manzo, ƙur'ani da hadisai. Lamarin duniyan nan izina ce gare mu, TK Hotoro ina so mai dogon tunani. Al'ummar Kanawa, mu dai ra'ayinmu shi ne mutunta baƙo har ya daina tunani. Miyo zaman lumana dukkan garuruwanmu, mi koyi na manzo, ƙur'ani da hadisai. So a nan nake kowa da kowa ban kwana.